إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine karatu na biyu a ranar yau kenan a cikin wannan littafi na al'urjuzatul mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya, ma'ana urjuza wanda take ta tattara baiti guda 100 a cikin ambatan halin mafificin halittu gaba ɗaya, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a rage na bayan da wancan tsakiya na a rage su, matsalan an yi an sa abun ba tare da tsari ba. Da zu mun tsaya wani baiti ne?
80 daidai.
Ok, 80 daidai ko? Mun tsaya wa uhdiyat mariyatul qibtiyya fihi wa fi thaminati sariya fi mu'tatin sarat wa fi siyami qad kana fathul baladil haram. Kafin mu ci gaba da wannan baiti, dama da mun karanta magana akan Ummu Habiba ko, wanda take Ramla bintu Abi Sufyan ko, radiyallahu anhuma. Dan kunna mai kunna wannan abun suna rikice ne, ba za a gane. A kashe ta tsakiyan, an je kusa tsakiya a kashe ta kawai, sai a bar wannan. Mun yi magana cewa akwai Ubaidullahi bin Jahshin, wanda shine da ba mijinta ko, da aka yi hijira zuwa Habasha sai ya je shi ya koma Kirista, kuma ya mutu a haka bai tuba ba. To abinda nake sai tambihi akai a nan cikin wannan littafin Al-Fusul fi Siratir Rasul na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ya kawo su duka gaba ɗaya. Akwai Abdullahi bin Jahshin, akwai Ubaidullahi bin Jahshin. Kuma yanda Nabi biya ɗazu malamai sun magana cewa yan uwan juna ne. Akwai Abdullahi bin Jahshin, wannan ya rasu a musulunci, Abdullahi bin Jahshin, kuma shine wanda manzon sana ya aika yaƙi. A cikin wannan littafin Ibn Kathir ya kawo shi, amma da ya kawo Ubaidullahi bin Jahshin bai kawo magana ya zama Kirista ba, ya dai ce ya mutu sai ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kawo maganan zamowansa Kirista ba. Mun fahimta? Kuma shine dan uwa na Himna ko Hamana bintu Jahshi. Akwai dan uwansu wanda ake kiransa da menene shi ma wai ko menene Abd, shi ma bin Jahshin, da ɗan uwansu ne. To saboda haka karam sami abanan, saboda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo kaman a cikin Nukhba a Nuzha, na manta wani ne ya kawo a ciki. Har lokacin muna karatu da na bijiro da matsalan Malam Ismail ya ce a bai zama Kirista ba. To shi ɗazu bayan mun gama karatun ɗazu sai na tuno da magana muka da Malam Ismail ɗin. To sai na lura cewa lalle cikinsu akwai Abdullahi bin Jahshin, akwai Ubaidullah bin Jahshin, kuma ɗinnan sun zo a cikin wannan littafin. Wannan shine tambihi da nake son yi. Kenan idan lokacin tambihi da Malam Ismail yayi tambihi ne akan shi ya tabbatar da cewa Abdullahi bin Jahshin ya mutu yana sahabi, To kaga magana ta tabbata haka ne. Mun fahimci abin da ke nufi? Shine tambihi da nake son yi. Saboda haka su biyu ne. Karin wata rana ka zo ga Abdullahi bin Jahshin a ce maka ya rasu a filin yaƙi ma, kaga abin ya abu nan, to sai an kiyaye. Wancan Ubaidullahi ne, wannan kuma Abdullahi. Bawan Allah.
Shi ne ya rida.
Yawa, Ubaidullahi din ba, Ubaidullahi bin Jahshin shine wanda suka kawo cewa yayi ridda ya zama banasari, yayi ma ƙoƙarin ita ma Ummu Habiba ta zama banasari a taki, kuma ta fi haifa mai da ya Habiba. Mun fahimta? Na'am. Sai ce da dama mun tsaya wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya ko fihi wa fi thaminatil sariya. Saboda haka aka bashi Mariyatul Qibtiyya. Ita Mariyatul Qibtiyya mun riga mun bayani akan cewa Muqawqis shine ya ba da kyautanta da ita da uwarta Sirin da wani na manta sunan shi da kuma jaka, ya aiko manzon sallan duka yayi abin nan ya ba shi kyauta, saboda ya san yake cewa ya ga cewa lallai akwai alamomin annabtaka sun bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ga kyauta akai masa, sai dai malamai su ambata cewa ya musulunta ba, kamar yadda muka bayani azgo. Ita Mariya sunanta Mariya binti Shum'un, ana kiranta Qibtiyya daga Qibt. Kun san mutanen Misra ko? Qibtawa wanda tun zamanin Fir'auna suna nan.
Kabilan su Fir'auna.
Na?
Shine
Eh, kaman kabilan su Fir'auna ne, kabilan su Fir'auna. Qibtawa kenan. Bint Shum'un. Na?
Su ne masu girma.
A'a, Samudawa kenan kake magana.
A akwai ma wanda aka ce suna da girma.
A to ai zamanin Fir'auna a lokacin mutane suna sauran girma, ba su zama ya kanana kaman ba. Ai zamani na karawa baya ko mutane na kara gaba, mutane suna rage tsawo, suna rage shekaru, suna rage komai. Mun fahimta? Shi sai zaka samu dan wada kana gani na wanda tsawo, sai ga wani mutum kuma kwankwaso na kuma ya girme ni ya fi shekaru. Mun fahimta? Da mutum sai shekara nawa, ya shekara 200, 400, 300 ma kuma ji ma maganar shi a wannan dubu ba nawa, dubu ba hamsin kawai. Mun fahimta? To duka wannan yana nuna cewa shekaru suna karawa, suna kara nisa, ana rage shekaru kuma ana rage mai girman mutane. Saboda haka kibdawa a zamanin Fir'auna ai mutane suna girma, suna tsayi tsayi. Sai yasa ma ko yanzu ga wanda suke cewa ta sace idan ya inganta za ka ta ba irin tsawon mu ba ne. Mun fahimta? Yawwa. To shine yake cewa aka bashi kyauta Mariyatul Qibtiyya fihi a cikin wannan shekara, shekara ta bakwai kenan. Wa fi thaminati sariya, a cikin kuma shekara ta takwas sai aka yi sariya. Sariya ita ce ghazwa allati wakala fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabiyyun min ashabi. Mun fahimta? Ita ce dukkan yaƙin da manzon ya tura bai je ba, ya tura wanda daga cikin sahabbai ya zamo shine jagora aka tafi. Li mu'tatin sarat wa fi siyami qad kana fathul baladil harami. Ita wannan sariya din li mu'tatin, ma'ana gazwatul mu'ta, gazwatul mu'ta. Mun fahimta? A cikin wurin da ake kira da mu'ta can sarat ita wannan sariyan ta kasance. Wannan yaƙin an sha wahala, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo anan. Ya kamata mu dan karanta wani abu kuji wani mu'jiza ta Allah. Yaƙi ne wanda aka tafi, wanda suka je yaƙin daga ciki akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Ja'far bin Abi Talib, akwai Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha, malish, kaman ba Zaid bin Haritha bane, bari mu gani. Akwai hadisin ana aishi ma kafin buɗe wannan. Hadisin da bar mu dibo maganan shi wannan kawai. Ibn Kathir cikin wannan littafi nashi ya kawo tarihinsa a taƙaice. Yawwa, ga sunan da ya kawo. Ya ce lokacin da kasance jama'ar akhir min sanati thamina ba'da ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-umara ila Mu'ta Wa hiya qaryatun min ardi Sham liya'khudhu bi tha'ri man qutila hunaka min almuslimin. Ana manzo ya aika da wasu domin su siyo abanin yaƙi, su yaƙi mutanen da suka kashe wasu daga cikin musulmai saboda su kwato jininsu, ma'ana su siyo fansa. Fa amara ala nasi Zaid, yawa Zaid bin Haritha. Na ce ɗazu ne?
Shi sun kace.
Ko shi ne ce ko? To ashe dai na yi a bana. Maulahu shine bararren bawansa kenan, wanda kuka ji Allah ya faɗi cewa me? Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. To shi din shine jagora. Wa qala, sai ce in usiba Zaidun fa Ja'far. Hadisi ya ce idan an kashe Zaidu, ma'ana an sami nasara a kansa, to sai Ja'far bin Abi Talib sai ya zama. Fa in usiba, shi ma idan an raunana shi ko an kashe shi, fa Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi bin Rawaha sai ya hau. To kuma duk waɗannan mutanen gaba ɗaya an kashe su a wannan yaƙi. Yanda Ibn Kathir ya ce fa kharaja fi nahwi min 3000. Shi Zaid bin Haritha ya fita da mutane 3000. Kiran zai shi kamar mutane ne masu yawa, ba komai ba ne idan aka faru maka maganar kafirai. An fahimta? 3000. Wa kharaja sallallahu alaihi wasallam ma'ahum yuwaddi'uhum ila ba'di tariq. Annabi sallallahu ya tafi tare da su, yana irin raka su saboda me? Yayi masu rakiya. Fasaru hatta idha kanu bi ma'an balagahum anna Hirqal malik rum qad kharaja ilaihim 100,000. Sai aka ba su labarin Hirqal ya fito, shi ma shugaban Rum ya fito da 100,000, mayaka 100,000 hito da su. Kira zai ji kamar wani abu ne, ba wani abu ne shi ma, bar ku ji. Wa ma'ahu Malikun bin Zafala ko Zafala fi 100,000 aidan ukhra. Shi ma wannan ya fito da runduna 100,000 minan nasara al'arab, daga cikin nasaran Larabawa. To saboda haka da suka ji wannan labarin waɗannan abubuwan guda biyu, yanzu ga 20,000 suna tunkaran dubu nawa?
200,000.
200,000. A'a, 3,000, ba 200,000 ba.
200.
A
Su arna 200.
200,000. Ok, na ce mi'a, na ce a na kawo, ashe ashar alf ne ke kawa, ashe mi'a, la ilaha illallah. 200,000 za su tunkari mutum nawa? 300,000 kawai. Wai 300 kawai. Ai 3,000, 3,000 malish, 3,000. Mun fahimta? To kaga za a sami wani abu na ke tunani, sai dai kawai iko Allah. Yasa da ce wannan yaƙi ne kawai iko Allah ne kawai. Amma in dai tunanin mutum ne wannan, an riga an karya gwiwa musulmai gaba ɗaya. Su ma din suka zo, yanda Ibn Kasir kawo a nan yake cewa sai suka zo suka yi shawara. Shi Zaid bin Haritha sai ya shawara yake ce to ina ganin ko dai ma'aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara da kansa, ko kuma ya karo mana jama'a. An fahimta? Nan take Abdullahi bin Rawaha, ƙarshen shi jagora na ƙarshe, ya ce kai, shi fa mun fito yaƙi dama me muke nema? Ko dai kai shahada ka sami nasara, ko a sami nasara akan kafirai a sami ganima, ko ba ka Allah ya faɗa ba? Aka ce gaskiya ne, ka ce kawai a tunkare su. Mutum 3,000 za su tunkari nawa? 200,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka je aka fara bugawa, aka kashe abana Zaid bin Haritha. Jafar radiyallahu anhu ya ɗauki tuta, aka ba ka sare hannun shi na dama, ya riƙe tutan da hannun hagu, shi ma aka ba ka sare hannun na hagu, ya rungume tutan da mundulma hannunsa haka, tutan manzala ba za ta faɗi ba sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka kashe shi. Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta, aka ci gaba da aiki, aka zo shi ma aka kashe shi. Amma yadda bin Kasir ya faɗi cewa ba kashe wasu musulmai da yawa ba a wannan yaƙin kuma. Mun fahimta? Ibn Kathir yake cewa ba kashe musulmai da yawa a wannan yaƙin ba, amma kuma an yi nasara kan kafiran nan. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan yaki ne wanda ya zamo yaƙin da duk duniya kafirai suka fara jin tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tinkari rundunan kafirai 200,000 da 3,000.
Dole a yi mutane su tsoro. To nan ne wasu ka fara jin kai, wannan mutumin tunkara shi bala'i ne. Tun nan suka fara saranda. Mun fahimta? Tun da dai mutum 3,000 sun yaƙi da 200,000, ya sami dole a ji tsoro. To wannan shine yaƙin da ya zamo aya. To da aka zo aka fara wannan, aka ci gaba, daga ƙarshe Khalid bin Walid ya ɗauki tuta, shikenan aka yi nasara akan kafirai. Shine manzon sallallahu yake faɗi. Wasu sun ce wannan yaƙi ne za a kira shi, wasu sun ce za a kira shi sariya. Manzo Allah na Makka, yana Madina, amma ya tare da su fa a zuciyar shi, kuma duk abin da ya faru ya ce musu abu kaza ya faru, an mai wahayi abu kaza ya faru. Har lokacin da Khalid bin Walid ya ɗauki tuta, ya ce mai ganan takobi daga cikin takobin Allah, ya ɗauki tuta. Da ƙarshe kafirai suka mai Allah ya nasara akan su, aka sami nasara akan su, shikenan aka yi galaba akan waɗannan kafirai. Amma fa an sha wahala, an sha wahala. Mun fahimta? To amma waɗannan mutanen da suka ba da jininsu da ransu, kana kallon mutum 3,000 sun tunkari 200,000, ai dole ka gane cewa waɗannan mutane imaninsu ba ɗan ƙarami ba ne, ba ƙaramin imani suke da shi ba. Sai ya ce wa fi siyami qad kana Fathul baladil harami. Sannan kuma a cikin Ramadan ya kasance aka buɗe garin Makka. Mun fahimta? Ana bayan gazwat Mota sai fatahu Makka. To shi ma gazo fatahu Makka, kamar da aka ba da labari, Ibn Kasir ya kawo a cikin nan shi ma, cewa da manzan sallallahu ya nemi ya yaƙe su, to sun ji tsoro gaskiya, abubuwan sun ji tsoro sosai. Abu Sufyan yana ta kai da komo, yana son ya ƙara yin sulhu tare da manzon sallallahu, ya nuna masa cewa sulhu nan da ake a can baya yana nan. Ai na faɗi da su cewa sun lalata amanar su ko. Ya zo ya nemi ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin kuma aka yi sa'a, kafin yaƙin ya fara abin nan, shi kuma Abbas ya zo ya musulunta. Ai mun ji a baya ko dama shi Asad ya musulunta ko Hamza. To yanzu shi ma Abbas a nan kusa da yaƙin nan na Fatu Maka shi ma ya musulunta. To sai zama musulunta sai zama alkhairi ga Abu Sufyan. Abu Sufyan yana ƙoƙarin yadda zai yi a sami sulhu tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kawai Hamza abanan Abbas sai ya fito. Allah ya hada shi da wasu mutane, sai ga fitilunsu. To sai ya ce a cikin ku akwai wani? Sai suka ce eh. Ya ce zo. Ya ce ka zo mu je ka musulunta wajen manzo sallallahu, shine kawai tsira a wurinka. In baka musulunta ba za ka ja ma kanka aiki kawai. Ina takaita mana tsari ne, gashi nan abin da Ibn Kasir ya kawo nan yana da yawa, shi yasa muka ce za mu karanta za mu nisa. Da ƙarshe dai ya goya shi akan abanan din manzo sallallahu, bagala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfadarinsa, ya tafi da shi. Ana zuwa Umar ya ce to wallahi kafin abin nan ya kamata a gama da kai. Abbas ya zabura taguwa yana sai ya isa wajen manzo Allah, shi kuma Umar na bi a guje yana cewa sai ya kaɗe wannan makin Allah. Aka samu ya isa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a dai karɓi musulunci. Kafin nan ya zo Makka. Da ya zo Makka, kasan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa ce ko? Ita wace ce kenan? Ummu Habiba, Ramla kenan ko? Ƴar wane ne? Abu Sufyan. Sai ya zo gidanta. Ya zo zai zauna kan inda manzo Allah ke zauna, ta ce mashi kaka kuskura ka zauna wurin nan, wallahi wani wuri ya yi garin ka. Ce ni baban gidan ce eh, ai kai ba musulmi ba ne, kai mushriki ne. To ana cikin haka sai manzo Allah ya shigo, yana neman manzo Allah, manzo Allah ya banza da shi. Ya ga cewa to manzo Allah ba zai kula shi bai tafi wajen Abubakar, Abubakar ya banza da shi. Ya tafi wajen Umar, Umar ya mai kakkausan magana. Ya tafi wajen Aliyu, Aliyu sai ya mashi kaman ya mai irin dai magana da kawai zai huta da shi, ya wuce ba shi wuri. To da ƙarshe dai zo da musulunta, aka je Makka, aka ce to yanzu wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta, wanda ya shiga gidansa ya kulle ya aminta, wanda ya shiga masallacin harami ya aminta. To amma aka samu matsala lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da rundunar suka tafi, ya kasa su kashi kashi. Bari mu gani ko za mu iya ganin wurin mu karanto. To da ya kasa su, wasu sun shigo ta sama, wasu sun shigo ta ƙasa. To akwai wani Ikrama bin Abi Jahal da shi da wasu matasa da suka zo suka tare ta ɓangaren ƙasa.
To sahabin da ya biyo wurin, na manta Khalid bin Walid ne, na manta kowa ne da ya biyo ta wurin, sai suka ci za su yaƙe shi, ya kora fatattake su. An fahimta? Ya tsoro ya kama su. To sai manzo Allah ya sani dan su cewa waɗannan da an ga su ko amma a Ka'aba ne sun riƙe Ka'aba a kashe su. To Allah ya taimaka an kama wasu daga ciki. Daga ciki akwai Ibn Khatal, wanda muka ce da ma yayi kafirci ko bayan ya musulunta. Daga ciki akwai shi da shi wannan. To sauran Ibn Khatal an kama shi, amma shi wannan bawa Allah, Allah ya taimake shi ya tsira. Shi wa Ikrama bin Abi Jahl, Allah ya taimake shi ya tsira. Mun fahimta? Kuma da ƙarshe musulunta, radiyallahu anhu ajma'in. Mun fahimta? Ina ga mun bashi a nan tunda dai mun karanto abin da yake wajibi. Mun fahimta? To wannan shine takaitaccen abin nan. Ita gazo ta Fatu Makka abin ne wanda yake mene, abin ne wanda yake shahararre shahararre, amma maganganun suna da yawa. Da na yi pointing din wurin da waɗannan mutane suke da mun ji da manzala ya kasa yaƙin insha Allah. Wa ba'dahu qad awradu ma kana fi yawm Hunain thumma yawm ta'ifa, yawm ta'ifi. Yace wa ba'dahu, bayan buɗe Makka, qad awradu, malaman tarihi sun bijiro da ma kana fi yawm Hunain, ana abin da ke cikin shekara ta nawa? Eh?
Takwas.
Shekara 8 bayan buɗe Makka, to akwai yaƙin Hunain wa yawm Ta'if da kuma gazwat Ta'if. Shi ma gazwat Hunain shi ma kamar da ke shahararre wanda surat Tauba ta ba mu labari ko musulmai sun gasu da yawa, suna ganin ai yau ba za mu sami cutuwa da akan kafare ba saboda muna da yawa. Ana zuwa ko aka fara bugawa, duka suka watse, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin sahabbai yan tsararu, su ma din daga ciki akwai Abu Sufyan din. Ana ƙoƙarin manzo Allah na ƙoƙari tunkari kafiran shi kadai da shi da abin hawansa, shi kuma Abu Sufyan ya riƙe me, ya riƙe linzamin ta yana ja, yana cewa manzo Allah kare je, yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib ibn Abdul Muttalib, ya cewa ni annabi ne ba ƙarya, kuma ni jika Abdul Muttalib ne. Yana sai tunkari kafirai shi kadai. To da ƙarshe sai Abbas ya yi kuwa, ya ku jarumai na Ansarawa, ya ku jarumai na muhajirai, suka kuma karɓa labbaik labbaik, sai aka dawo fa yaƙi kuma aka ci gaba, sai aka sami nasara akan kafirai. Amma farko Allah ya nuna musu ba yawa ke yaƙi ba. An fahimta? To kuma a yau zai ga muku ba yawa ke yaƙi ba. Kasa wanda ya ga ya tara al'umma a masallaci zai ga kawai na kan daidai, kuma ba wanda ya tunkare shi. Wane kai in ne bakan gaskiya wala duk jama'a nan duk yawan su aikin banza ne, inda aqida ba mai kyau ba ne. Dan shi'a da ya zo ya kalla zai ga kai yawan kunan yanzu ai masha Allah ko. To wallahi ɗan shi'an Zariya gaba ɗaya in dai akan dalili ne, mu nan yan tsararin nan mun ishe su da izinin Allah, da izinin Allah. Saboda dalili ne, ba wai mu ne za mu yi abun ba. Wanda zai kalla ce yan yara ma da su kuma duka duka su nawa, yan tsararu ko ake cewa, ya ce yan tsaki. Da dai irin wani abubuwan. Shi dalili shi ke mai buge mutum, ba girman mutum ko kuma yawan mutane sun zasa dalili ya buge wani ba. Mun fahimta? Saboda haka ba yawa ke samu ake samu nasarar yaƙi ba. So sannan sai yaƙi na Ta'if. Ita wancan na Hunainin mun ji a cikin suratul Tauba, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Allah ya ce hakika Allah ya taimake ku a wajen yaƙe-yaƙe masu yawa. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum. Ita kuma yaƙin Hunain ita ma an taimake ku, amma lokacin da me, lokacin da yawan ku ya burge ku, kuna ganin kawai masha Allah ko, falam tughni ankum shay'a, amma kuma na yawan bai amfana ku da komai ba, sai gashi kawai an watse fir. Allah ya kiyaye. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, kuma ƙasa ta zama kuntatacce a gare ku tare da abin da mai ta tattaro na ya faɗi da yawa. Thumma wallaytum mudbirin, kuka juya baya kuna me, kuna masu rugawa. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasuli, Allah sai saukar da natsuwansa ga manzansa, shine ce zai tinkara kafar shi ma shi kadai kawai. Wannan na jan tago shi na cewa wallahi sai ya je, saboda me? Natsuwa ta riga ta sauka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baya jin ma wai waɗannan kafara sai kashe shi. Mun fahimta? Ko su kashe wanda daga cikin su. Wa alal mu'minin, kuma ya sanya natsuwa kan mu'mini. Daga ciki akwai wa? Akwai Abbas.
Abu Sufyan ya cikin masu ɗan tsoro tsoro, shi ne bai ruga ba, amma shi ma yana ganin anya akwai matsala. An fahimta? Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗaya. Waɗannan mutane sun cancanci a masu addu'a, wala sun cancanci a masu addu'a. Mutum da girman shi da komai yana wani abu na kafirci ya tuba ya dawo musulunci, ya kamata a sara mashi in ana sarawa ko gaskiya ya kamata a yabe shi. Saboda haka Abu Sufyan, Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗayan su, da sahabbai da suka taimaka manzo Allah suka taimaka musulunci. Muna roƙon Allah ya sa suna cikin aminci, ya ƙara daɗaɗa musu wurin zaman su. Ya ce wa ba'du fi dhilqa'ati timaruhu min al ji'ranati wastiqraruhu. Ma'ana wa ba'du fi dhilqa'di i'timaruhu, bayan wancan abin da ya faru a baya yaƙin Ta'ifa da Hunainin, saboda haka a cikin Zulqa'ada i'timaruhu, manzala ya je me yayi umra, kuma ya je umra min al-ji'ranati wastiqraruhu. Ma'ana sai ya sami wurin da ya yadda zango shine wurin da ake kira da ji'ranati, al-ji'ranati, ya je yadda zango a wannan gurin. Wastiqraruhu yani istiqraruhu bil ji'rana, ma'ana wani wuri ne, bari ku ja wannan malaman tarihi suke ce ma wurin. Aka ce wal ji'ranati, ya ce bi kasr al jimi wa kasr al ain wa tashdid ar ra, wa hiya makanun baina Makka wa Ta'if. Mun fahimta? To nan ne manzala ya je dan da zango a wurin. Wastiqraru ya ce istiqraru nabi sallam ayyaman fil ji'rana wa qasama fihi al ganaim allati ganamuha min Hawzan. Ana nan kuma ya zo ya kasabe ya rarraba ganima da aka samu daga Hauzan, wajen yaƙin Ta'ifa kenan, da me da Hunain. Mun fahimta? Waɗannan Hauzan din da aka sami nasara kan sai suka ruga suka tafi, suka je suka sami taimakon wasu bayan Allah daga cikin wasu ma wanda ba su musulunta ba. Daga ƙarshe aka je yaƙi, manzala ce to ya Allah ka zo da su waɗancan ɗin wanda aka je masu ɗin, ka zo da su a musulunci ya Allah. Su bai waɗanda suka zo suka musulunta, yan Hausa ɗin duka suka musulunta, Allah ya ji kansu da rahama. An fahimta? Almanzala ya musu addu'a, ya fito yaƙe su ne fa, sai musu addu'a kuma. Allahu akbar. Mun fahimta? Na'am. Saboda haka a wannan shekaran manzo Allah ya zo me yayi umra, ya shiga cikin Makka cikin dare, yayi umararsa kuma cikin dare ya fita. Mun fahimta? Ya fita.
A wannan dare?
Na'am.
A wannan daren da ya shiga.
Eh, ai umra bai da yawa dama. Umra kawai da kai tawafi ka je kai sa'ayi shikenan an gama umra. Mun fahimta? Aikin haji ne mai wahala ko shi sai ma an tsaya ranar Arfa ya zo duk saurin ka da kai ko cikin wannan watan kaje dole sai Arfa yayi, an yi tsayuwa Arfa sun zaka dawo. Mun fahimta? Amma shi ko zaka iya gama shi cikin ƙanƙanin lokaci. Yace wa bintuhu Zainabu matat hatma, matat thumma maulid ibn Ibrahim fiha hatma. Kuma a cikin wannan watan dai har yanzu ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab ta rasu hatma, wannan fa tabbas haka yake. Thumma maulid Ibrahim, sannan kuma a cikin wannan shekarar da aka haifi Ibrahim dan Mariyatul Qibtiyya ko wanda da ya can a baya da ya ce mana me wa wulduhu min khala Ibrahima ko khala Ibrahima a wata bayan ko duka ƴaƴansa daga Khadija ce, sai dai banda Ibrahim ɗin nan. Saboda kaga shi ai haihuwarsa ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Khadija ta riga ta tafi ma ba ta san shi ba. Mun fahimta? Fiha a cikin wani wata hatma, shi ma tabbas hatm ma'ana abu ne wanda ke ba kokonto ba wani abu nan, kaga babu saɓani kenan akan wannan. Saboda haka Mariyatul Qibtiyya ta haife shi, kuma malamai suka ce da aka haife shi manzon sallallahu ya kai shi wurin shayarwa. Anas bin Malik ya ce duk safe he mun je an kawo mashi ya ɗauke shi, saboda shine ɗan namiji, duk sauran sun tafi, yana son shi.
Amma duka duka wasu malamai suka ce shekara 1.5 yayi, ya ce ga garin kuna shekara 1.5 yayi. Wace ce mamansa? Mariyatul Qibtiyya. To ta zama uwan mu'minai, saboda yanzu ta zama ummu walada. Dole ta zama ummu walada, ko baiwa ce ko bai aura ba ko ya aura, a musulunci ummu walada ba a saida wata, ba a ba da kyautarta. Mun fahimta? Ta zama mai kenan? Ta zama kamar matan mutum, ba a saida ta, ba a ba da kyautarta, duk ko a baiwanta take, inda har ta haihu da mutum ya sa da ta haihu, to ta zama ummu walada. Wannan shine ka'ida ta abana. In muka zo karatu risala za ga wannan ya bayyana insha Allah.
In ya mutu ba, in ya mutu, in ya mutu, in shi ya rasu, to ya take ke?
Na'am. Na'am. Eh. A tana nan, za ta zauna a matsayin cewa tana nan a mai ummu walada wanda ya rasu. Ka fahimta? Ita kuma yanzu idan mana ya rasu ba wani zai iya aurenta, ko da bai yanta ta ba, ko tana baiwa misali. Idan wasu malamai suna ganin da ta musulunta, ta zo daga baya ta musulunta, ita ma ƴar uwata Sirin ita ma ta musulunta. To ita Sirin din an sanan ya an zo da su duka an bashi ne kyauta, ya zaɓi Mariya. Ita kuma Sirin ya ɗauka ya ba wannan hafizin nan, wa ake da suna wanda suka tattara Alƙur'ani, Zaid bin Harith, shi aka ba shi Sirin. Mun fahimta? Na muna tare? To shi wani haihuwan Ibrahim radiyallahu anhu, malamai suka ce bayan haife shi manzon sa ya zo da safe. Anas bin Malik ya ba labari yake cewa manzon sa ya zo yana mai tsananin mai fi abanan tsananin farin ciki, yake cewa wulida liyal lailata gulam, yau cikin dare an haifa man yaro, fa sammaituhu bismi abi Ibrahim, ya kira shi sunan babana Ibrahim. Kaga a Laraba ba wani kaka, wa ce wai kaka ne abokin wasa, baba ake ce mishi, ba ruwansu da wani abun babanka wani. Eh, kaka jadda za a ce kaka ne, amma ba wani irin wai wasan kaka da abunan, duk uwa ne kawai. Mun fahimta? Saboda shi yasa babanka zo, sanadiyar shi babanka zo duniya, to shi ma zama me? Ya zama sanadiyar zuwan ka duniya, to alhamdulillah. Mun fahimta? Sai ya ce wa wahabat nawbataha li Aisha Saudatu ma damat zamanan Aisha. Wa wahabat nawbataha, ita Sauda ta ba da kwanakin kwananta ga Aisha. Ka san nauba shine manzon sai ya shiga wannan ɗakin, gobe kuma ya je wancan ɗakin, ko kuma ya kwana kaza a cikin ɗakin, ya je wancan ɗakin ya kwana kaza, haka nan shine ake kira nauba. To ita Sauda ta gansu ta tsufa, ta tsufa, kuma tana jin to kar Allah zai wahayi ya ce to tun ta tsufa za su kita aure wata. Ce ya manzo Allah, dan Allah ka bana matsayin matarka, ni dai kwanaki na ba Aisha, saboda ita ce yariya ko ita ce karamar yariya, ta ba ta, amma ni a banni a matsayin mata. An fahimta? Kamar yadda hadisi na Abdullahi bin Abbas ya tabbata, kamar yadda shi abin nan Ibn Kathir ya kawo hadisin, da bana karanta hadisan saboda lokaci. Mun fahimta? Wannan ya isa insha Allah. To ta ba da kwanakinta ga Aisha. Wace ce? Yace Saudatu, ita ce Sauda. Sai zamo kenan ita ce fa'il mu'akhkhar ko? Ma damar zamanin Aisha, matuƙar zamani na Aisha shi ma yana nan, ma'ana ta hada na Aisha da nata kawai an baki. Da manzala ya zo da ya kwanakin Aisha sai kara da na Sauda, sannan bi sauran mata. Mun fahimta? Ta ba da kyautan kwanakinta saboda tana ganin ta kwana biyu. Fahimna ya jama'a? Wasu na ganin sanadiyan wannan aka sauka da ayan cewa menene fala junaha alaihi ma an yusluha bainahuma sulha wa sulhu khair. Suna ganin sulhun da aka tsakanin manzo Allah da Sauda akan ya bata matsayin matarsa shine, duk da Ibn Kasir ya yi magana cewa wannan ba shi ba ne. Mun fahimta? Ba shi ba ne sanadiyar sauka aya. Mu je gaba? Yawa. Sai ce wa umilal minbaru ghaira mukhtafi Wa hajja attabun bi ahli al-mawqifi. Sannan aka mashi mimbari. Mun sani cewa da manzon yana huɗu ba akan kututturen dabino ne. Mun fahimta? Sai wani cikin kafintoci ya zo ce, manzan Allah, zan maka mimbari ka dinga huɗu ba a cikinsa, a kansa kai. Allah ya ba shi dama. Mun fahimta? Ya ba shi dama ya ce je haɗa, sai haɗa mashi mimbari mai mataki uku. Na manzala ke hawa ki abin nan. Ya zo ya hau kan mimbarin yana huɗu ba, sai wannan kututture fara kuka. Sahabbai sun ji haniniyan kukansa. Manzo Allah ya je ya rungume shi, ce ya haƙuri, ya haƙuri, ya ba shi haƙuri, sai bar da abin nan, ya bar kuka. Ya daga cikin me alamomin annabtakan nasa, mu'jizozi da aka samu a ciki, daga ciki akwai wannan. Ana ba shi, ana yi masa mumbari, yanzu yana huɗu ba kan mumbari, kututture ya kuka, sahabbai suna jin haniniyan kukansa. Manzo Allah ya je lallashe shi, ya ba shi haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ya ce to wannan aka aika aka yi masa mimbari gaira muktafi, wannan ba abu ne mai buya ba, abu ne ke bayyana ne. Wa hajja attabun bi ahli mawqif, sai attab yayi haji da mutanen mawqif. Ma'ana lokacin manzo ya buɗe Makka, to da zai baro gurin, ya sa attabu shine shugaba, ya wakilta shine gwamna, shine maimakon wakilinsa ana. To shine wani fara yin hajji a musulunci da mutane, ya jagoranci mutane suka yi aikin hajji a musulunci, ya riga manzo Allah yin aikin hajji. To shi wani attabun ya zo tare jama'a sai ce a zo aikin hajji, aka yi aikin hajji. Amma lokacin manzo Allah ya bashi a Makka, ya san shi bai da wani ilimi, sai ya sa Mu'az bin Jabal matsayin malamin da zai dinga karanta da shi, idan ka karanta da shugaba da mutanen shugaba, in ana buƙatar wani abin addini to ga malami. Kasan Mu'az bin Jabal kuma saurayi ne, matashi ne, amma ho ba jahili ba, mai matuƙar ilimi, hafizin alƙur'ani. An fahimta? Gashi kuma Allah ya yi shi gurgu, ba irin guragun ka san gurgu ba ka ganin gurgu malami, sai dai ka gashi mai bara kawai a wannan zamani. Mafiya guragu me suke yi? Bara kawai ga su akan titi, da Allah taimaka fi sabilillah. To shi ko wannan bawa Allah hafizin alqur'ani ne, malami ne wanda manzo Allah yake cewa wanda yafi mutane sanin halal da haram shine wannan Mu'az bin Jabal. Mun fahimci wannan? Bin Jabal, Mu'az bin Jabal. To shi aka bashi matsayin malami ga Attab. To shi wannan Attab din shine wanda yayi hijira wa yayi aikin haji tare da mutane. Yace ba da ma an tamma Nabi sallallahu alaihi wasallam umrata al-Ji'rana, istakhlafa Attab bin Usaid amiran ala Makka. Ana da manzo ya zo yana yin wannan umran, ko sai ce to ya bashi a matsayin me? Tunda an buɗe Makka yanzu, to yanzu ya bashi a matsayin jagora. Mun fahimta? Falamma faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya maimaita ne. Sai malamai suka ce wa qari hajja attabu bil muslimina fi sanati thaminati min al hijra, kamar yadda shi ma malaika mana ko yayi hijira, yayi a wannan aikin haji tare da mutane a cikin shekara ta 9 wai 8 daga hijira. Mun fahimci wannan? Na'am. Ibn Abdul Barr yake cewa huwa awwalu amirun aqama al Hajj fil Islam, shine farkon shugaba wanda ya amirul Hajj a musulmai a musulunci. Wannan Abdul Barr ya faɗi rahimahullahu ta'ala fi littafin Durar fi ikhtisari al-Maghazi was Siyar. Yanzu malamai kenan. Littafin tarihin sa guda biyu ko wanda suke shahararru, kuma ce ɗaya ya fi shahara, sai wannan da wannan muke karanta yanzu. Muna ka karanta wani abu daga ciki kai. A kira sallah ko?
Allah shiga wata malam.
Na'am.
Me yasa ake kira
Bara kira sallah. Na'am.
Me yasa ake kira sa abun nan Ibn Jabal?
Eh?
Mu'az.
A sunan baban shi kenan.
Okay.
Na'am. To ya ce thumma Tabuka qad gaza fi tasi'a wa hadda masjidal dirarin rafi'a. Sannan Ya zo yaƙin Tabuka a cikin shekara ta 9 bayan hijira. Kaga dai shekarun manzo Allah muna ta gab da me sauran shekara ɗaya yanzu daga wannan da mun gama ba ne fara cikin wannan shekara, sauran shekara ɗaya sai ka ji maganar rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Thumma Tabuka qad gaza fi tasi'a. Sannan yaƙin Tabuka yayi wannan yaƙin a cikin shekara ta 9. Wa hadda masjid ad-Dirar rafi'a, kuma ya rusa masallacin yaudara, masallacin bata wanda aka ɗaukaka shi. An gina wani masallaci a Madina. Munafukai suka zauna cewa to yanzu tun daga masallaci a Quba, ga masallaci a cikin Madina, to ya kamata a raba kan jama'a sai a gina wani masallaci. Sai suka gina wani masallaci inda za a dinga mai za su zo su raba kan wasu jama'a su ne zuwa masallacin Quba da masallacin manzo Allah. Kaga misali za su ce ga wani masallaci an gina, to sun dai dan sami wani nasara. A san shaidan dama in yana son ya ce ka bauta ma wani, Allah ya ga kaki ya ce to yi kaza, haka nan sai ya dawo ko bacci ya saka ka rasa sallah, to shikenan ya gama. To su ma munafikai haka suke. An fahimta? To shine manzon sallam bayan an gama yaƙin Ta'if, a bana yaƙin Tabuka, yana dawowa ya ce aje a rusa shi. Aka rusa wannan abin nan. Shi yaƙin Tabuka kamar yadda malamai suka ce manzon sallan ya fita daga abannan Madina min al-mudan al-shimal al-Hijaz رئيسيا لها إمارة تعرف بإمارة تبوك، وهي تبعد من المدينة شمالا 778 كيلا عن طريق مبعدة تمرا بخيبر وتيماء. Mana yana magana kan ita wannan yaƙin Tabukan. Tabuka wani wuri ne wanda ke nisan shi da Madina, tsakanin shi da Madina akwai kilomita 778 kilomita. Kilomita shine mai wani kisa kan hanyar na ko? Kaga kai?
Akwai tafiyan da kai nisa.
Ya kai Borno.
Tafiyan da kai.
Zai ya fi Borno ma.
Ya ma fi.
Zai Kai kaman Abuja Lagos.
Zai fi Borno.
Kusan Abuja Lagos.
Abuja zuwa Lagos? Ya kai kilomita 700 da wani abu?
Wajen 800 da wani abu ne kaɗan.
Ok. Kai.
Akwai nisa.
To a akwai nisa ta bukan nan. To wannan shi ne abin da ya faɗi. To shi ne ƙala Ibn Sa'ad ya ce gazwar Tabuka fi Rajab sana 9 min hijira ko min muhajiri. Ma'ana Tabuka ta kasance a wannan shekarar 9 bayan hijirar manzo Allah. Wa sababu hadhihi al-ghazwa kama zakara Ibn Kathir ghazwatin lamma anzala Allah subhanahu wa ta'ala. Nan wani malami ne ya dan yi mana, ya dan takaita wani abin da malai faɗi nan. To shi muke ganin za mu karanto duk daga littafin gaban mu, amma ina son karanta wannan saboda takaitawa yayi. Yace lamma anzalallahu subhanahu wa ta'ala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qatil ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Yace lokacin Allah ya saukar da wannan aya cewa ka yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba da ranar tashar kiyama, kuma ba su haramta abin da Allah ya haramta da manzansa. Yace nadaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul Madinati wa man hawlahum min al-a'rab ila al-jihad wa a'lamahum bi ghazwi ar-Rum fasaraha lahum biha liyata'ahabu shiddati aduwwihim wa dhalika hina taba thimaru wa kanat sana بمجدبة فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في نحو من 30,000. Yanzu musulmai sun fara yawa ko an sami 30,000. Da ba wani yawa ne in ka kalli abin da aka bari a baya ko wancan fa 100,000, wannan ma zuwa 100,000, ya tashi 200,000, duk an tunkara musulmai ɗari nawa, wai abin 3,000 kawai. La ilaha illallah. To wannan shi ma wannan fara yawan kenan, aka sami mutane guda ɗari abanan 30,000 sun fita wannan yaƙin Tabuka din. Mun fahimta? Yace wastakhlafa alaiha, wastakhlafa Aliyan ala nisa'i Wa dhurriya. Sai ya wakilta Ali bin Abi Talib a Madina, shi ya kula da mata da kuma yara da aka bari, saboda ba za a wuce a bar mata da yara ba. Aliyu ya ji haushin abun nan, ya nuna gaskiya bai ji daɗi ba. Ya manzo Allah, yanzu kai ka bar da yara, ya ce ba za ka so ba a ce kana matsayina, amma kana matsayina da kai kan matsayin Haruna da Annabi Musa lokacin da tafi ɗauko a Taura ya ajiye shi ya kula da mutane a gida, ba za ka so wannan matsayin ya kasance ba, sai dai ni ba annabi bayana. Mana kar ma dan shi ya zo ya ce to ai wannan shi da annabi, sai Allah ya ce ya ba manzara dama me ya ce sai dai ba annabi bayana. A wanda da haka ba dan shi sai ce me asalin annabtakan ma an so a ba Aliyu ne, sai mala'ika Jibril saboda kamancecenen su sai ya kuskure ba manzon Allah. Kun fahimci wannan? Haka dan shi haka ne yake cewa. Kuma alhalin Ali bin Abi Talib bai kama da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kama da manzo Allah shine wa? Ja'far bin Abi Talib. Shine manzo Allah da bakin sa yake cewa wanda ya kama da ni wajen halaye da mai halitta wannan shine Ja'far bin Abi Talib. Shi kuma Ali bin Abi Talib ya ce mishi mai kai jini ne ni jinin ka ne, kuma ba shi yasa, kuma shi ya rene shi. Kaga wannan duk falala ce tawa ta Ali bin Abi Talib, wanda shi ma wancan falala ce tawa Ja'far bin Abi Talib. Amma idan shi ya ce wai ai Ali yana da kusanci da manzo Allah wajen kamanceceniya, ya sa ma shine kamata ya zama annabi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shi an ci bai kewa, Allah ya kiyaye. To saboda haka ya wakilta shi akan yara da zuriya. Wa kad kharaja ma'ahu Abdullah bin Abi bin Ubay ra'sul munafiqin. Shi ma kawai gashi da yanzu ya gare ba makawa, gashi ya ga abubuwan da suka faru, sai ce shi ma zai fita, amma da yana a munafikin sa ya tafi da shi. Mu'ada athna'i at-tariq, ana tafiya kawai shugaban munafikai ga kai wannan abubuwan tafiyar ta yi nisa da yawa, wallahi ni komawa zan yi, kawai tafi ya koma. Wa takhallafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an-nisa wa dhurriya min udhrihi man udhrahu Allah min ar-rijal. Sai manzon sallallahu ya bar mata da yara da wanda Allah ya bashi uzurin mai ya zauna, saboda wannan gazuwa ce wanda lallai fa in mutum bai da abin hawa ba za a ji da shi ba. To me zai tafiya? Ba zai tafiya, nisan yayi yawa. Saboda haka idan mutum ya zo za tambaye shi, za ka je? Ina je. Ina abin hawanka naka ko wanda aka baka aro? In babu to kai haƙuri gaskiya. To mutane sun ta kuka wannan yaƙin, sun zo sun ce wala za su je manzo Allah. Na ce ku yi haƙuri, wannan yaki ne wanda ke ba maganan wani kame kame, dole sai da abin hawa ne. Yasa mutane ma ba su yawa sosai ba, to sun tsaya dubu nawa a banan 30,000 kawai, saboda babu abin hawa sosai. Mun fahimta? To saboda haka sai maza Allah ya bar su wanda suke da uzurin na wanda ba su da abin hawa, aka bar su nan suna kuka, aka ce su yi haƙuri, haka Allah ya hukunta a gare su. To sai aka samu wasu daga ciki kuma suka ki zuwa cikin munafukai, dama wannan ya riga ya wuce. Akwai wanda suke da uzuri, shi ma ya riga ya wuce. Akwai kuma wanda suke musulmai ne suna daman zuwan kuma suka ki zuwa. Su ne suwa? Ka'ab ko wanda hadisin yana nan mai tsawo, inda za mu karanta shi yanzu zai cinye mana lokaci, shi yasa ba za mu karanta shi ba. Amma Ka'ab bin Malik, menene Ka'ab bin Malik ko bai sami zuwa ba. Me uzurinsa? Ya ce bai da uzuri. Daga ciki akwai Murara bin Rabi, shi ma bai je ba. Akwai Hilal bin Umayya, shi ma bai je ba. Da aka dawo yaƙi, wasu na gana ai wannan su ma sun zama munafukai, sun ƙi zuwa. Allah dai bai ce komai ba, ya ce kar a masu magana. Su ma aka masu irin na Aisha, ba za a barrantar da su ba, ba za a ce munafukai ba, ba za a ce kuma ba munafukai ba. Allah ya ba su a haka. To da ƙarshe sai Allah ya saukar da tuban su ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu annahu alla marja'a min Allah illa ilayhi thumma taba Allahu alaihim liyatubu. Wannan a cikin suratul Maza, suratul Tauba ko Allah ya saukar da wannan, aka yafe masu, duk da cewa lokacin sun sami kunci, an ɗauki tsawon lokaci ba magana su. Kai da ƙarshe manzo Allah ce aje a gaya musu su ce matan su je gidajen iyayensu, an ƙara nisa da su. Shi sai fito ya zo wajen manzo Allah ya ce assalamu alaikum, shi na kallon bakin manzo Allah, wai zai ansa ko ba zai ansa ba? Shi ban sani ba, Allahu a'lam, ya ansa ko bai ansa ba, amma ni ban ga alama ansa ba. To amma sauran guda biyu din, shi Ka'ab bin Malik shine ke ƙoƙari zai zo wajen sahaba, ana wajen manzo Allah ya zo ce assalamu alaikum ya rasulullah.
Ya kalla bakin shi zai amsa, ya ce to bai amsa shi ne bai ga bakin motsa ba. Amma sauran su kuka suke tun lokacin kuka kawai suke. Manzo Allah ya ce a kaurace musu, manzo Allah ba ruwan shi da su, suna ganin ai wannan sun halaka, in suka mutu wannan halin ya za su yi? Da ƙarshe Allah ya saukar da tuba na yafiya, ce ya yafe musu, aka je aka musu bishara, ai yanzu Allah ya saukar da wahayi cewa lallai an yafe muku, daɗi sai dawo ko. Wannan shine a taƙaice, sai in bashi a nan saboda wannan yaƙin tana da abin nan masu yawa. Mun fahimta? Ko tambaya ne? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mun gayyawa mu karanto ko da hadisin nasu ne, sai muna iya karantowa a darasi na gaba insha Allah. Fahimna?